A dare na 43, Shahrazad ta ce da sarki Shahriyar, "Ya mai martaba, na samu labari cewa hakimin ya ce da saurayin da aka datse wa tafin hannu, ina da burin ganin na aura maka ɗiyata, wacce bata haɗa uwa da waɗancan biyun ba, kuma ba zan karɓi sadaki daga gunka ba. Zan sanya muku albashi a duk wata, za ka zamto tamkar ɗana na cikina, wannan ita ce bukatata." Sai na ce da shi, "Yadda kake so haka za a yi, ranka ya daɗe, yadda kake so haka za a yi, ya shugabana." Bayan haka, sai hakimin ya yi aike zuwa garinmu, aka taho min da baki ɗaya dukiyata da mahaifina ya mutu ya bari. Yau gani a cikin wadataccen rayuwa da ni'imar duniya. Bayahudan ya ce da sarkin Nasin, "Ranka ya daɗe, hakika na yi mamaki matuƙa game da lamarin wannan saurayi. Sannan na zauna a tare da shi na tsawon kwanaki 3, da washe garin rana ta huɗu, na nemi izinin komawa gidana. Sai ya ɗau dukiya mai yawa ya bani. Bayan na bar gidansa, na dawo gidana, na kinsa kayana, na fice daga garin, na nufi wannan gari naku. Na sayi gida na zauna na ci gaba da rayuwata. Na sayi gida na zauna na ci gaba da yin sana'ata ta likitanci. Rayuwa ta daidaitu min a wannan gari naka, har zuwa lokacin da kaddara ta biyo ta kaina, na gamu da gawar mai kusumbi a ƙofar gidana. Wannan ita ce hikayata, ya mai martaba." Da sarkin Nasin ya saurari hikayar Bayahudan sai ya ce da shi, "Wannan hikayar taka ba ta kai ta mai kusumbi kayatarwa da ban al'ajabi ba, don haka ba zan fasa rataye ku ba baki ɗayanku, don haka ba zan fasa rataye ku baki ɗayanku ba. Musamman ma tela wanda shine musabbabi na farko na aukuwar wannan ta'addanci." Sannan sai sarkin ya waiwayo ga tela ya ce da shi, "Ya kai tela, idan ka kawo mini labari mafi ban al'ajabi da kayatarwa da ya zarta labarin abin da ya auku da mai kusumbi, baki ɗayanku zan muku afuwa." A nan sai telan ya gabato dab da sarkin ya ce da shi, "Ya kai sarkin wannan zamani, ka sani cewa tawa hikayar ta zarta ta waɗannan mutane baki ɗaya ban al'ajabi da kayatarwa. Tawa hikayar ta zarta ta waɗannan mutane baki ɗaya ban al'ajabi da kayatarwa, domin kuwa a safiyar yau ɗin nan, kafin gamuwata da mai kusumbi, na kasance a wata unguwa da ake walimar bikin wasu daga cikin abokaina ma'abota sana'o'i daban-daban. Daga cikinsu akwai teloli da 'yan yadi, kafintocin wanzamai da sauransu. Yayin da rana ta bullo, ma'abota sana'o'i duk mun hallara a gun walimar abokin namu. Sai aka gabato mana da abinci. Kafin mu kai ga fara cin abincin, kwatsam sai ga abokin namu da ya gayyato mu zuwa gun walimar, ya shigo cikin mu tare da wani kyakkyawan saurayi daga birnin Bagdada. Saurayin na sanye da mafi kyawun tufafi, gashi da kyan sura, sai dai kuma amma gurgu ne. Sai saurayin ya shigo ya mana sallama, ya gaishe mu. Dukkaninmu muka tashi tsaye don girmama shi. Bayan saurayin ya zauna tare da mu, za mu fara cin abincin. Kwatsam sai ya ido huɗu da ɗaya daga cikinmu wanda ke sana'ar wanzanci. Ba tare da jinkiri ba, cikin fushi da hanzari, saurayin ya miƙe tsaye, ya juya zai fice daga cikinmu. Ya juya zai fice daga cikinmu ya bar gun walimar. Baki ɗayanmu da ke gun muka yi maza muka tashi muka taro shi don mu dakatar da shi. Sai muka shiga rarrashinsa cewa ya dawo ya zauna mu ci abincin tare. Shi ma abokin namu wanda ya taho da shi ya yi ta lallabarsa ya ce da shi, "Ya kai ɗan saurayi, wani dalili ne haka ya sanya za ka fice lokaci guda ba tare da ka tsaya mun ci abinci ba?" Sai saurayin ya amsa da cewa, "Ranka ya daɗe, don Allah kada ka tsananta bincike, don Allah kada ka tsananta bincike don ka tilasta mini zama a wannan wurin. Domin kuwa ba wani abu ba ne ya sanya nake yunkurin barin nan wurin, illa don wannan wanzami da ke zaune da ku." Ma'aboci walimar ya yi mamaki matuƙa sosai bayan ya saurari zancen saurayin, sai ya ce da shi, sai ya dube mu ya ce da mu, "Ikon Allah, ko me ya sanya hankalin saurayin nan ya tashi haka har ya fusata a dalilin wannan wanzamin da ke tare da mu?" Sannan sai baki ɗayanmu muka waiwayo gare shi, muka ce da shi, "Ya kai ɗan saurayi, don Allah ka labarta mana dalilinka na yin fushi bayan ka yi ido huɗu da wannan wanzami tsoho."
Da wannan wanzami tsoho da ke tare da mu. Me ya faru tsakaninku da shi? Sai saurayin ya ce da mu, ya ku jama'a, ku sani cewa a birnin Bagdada akwai wani al'amari mai ban akwai wani al'amari a birnin Bagdada wani al'amari ne mai matuƙar ban al'ajabi ya auku tsakanina da wannan wanzami tsoho da kuke gani. Kuma ya kasance shine musabbabin karyewar ƙafata na zama gurgu mai ɗingishi. Tun daga ranar da lamarin ya auku tsakanina da shi, na yi rantsuwa cewa ba zan sake yadda na zauna a tare da shi ba, ba zan sake yadda na zauna tare da shi ba a duk inda na same shi. Haka zalika ba zan zauna a garin da shi yake da zama ba. Na yi bulaguro na fice daga birnin Bagdada mahaifata, na taho wannan garin don in ƙaurace masa. Sai gashi kuma na yi arba da shi a nan wurin. Sai gashi kuma na yi arba da shi a nan. Kuma yanzu ma ba zan kwana a garin nan ba, ficewa za na yi zuwa wani garin daban. Sai muka ce da shi, ya ɗan saurayi, muna masu haɗa ka da Allah, ka labarta mana labarin abin da ya auku tsakaninka da wannan wanzami. Jikin wanzamin ya yi sanyi, launin fuskarsa ya sauya bayan ya saurari zancen da muke da gurgun saurayin. Sannan saurayin ya ce da mu, ya ku jama'a, ku sani cewa mahaifina ya kasance ɗaya daga cikin manyan attajiran birnin Bagdada, kuma Allah maɗaukakin sarki bai arzuta shi da wani ɗan daban ba bayan ni. A yayin da na girma na mallaki hankalin kaina, a yayin da na girma na mallaki hankalina, a wannan lokacin ne mahaifin nawa ya mutu, ya bar min dukiya da hadimai, ya bar min dukiya da hadimai, bayi da kuyangi da sauransu. Sai ya zamto ina sanya tufafi masu tsada, ina cin daɗaɗan abubuwa. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya cire min son ya mace a zuciyata. A raina sai na kasance ina tsanar mata. Haka na kasance cikin wannan hali har izuwa wata rana da na kasance ina tafiya akan wata hanya, har izuwa wata rana da na kasance ina tafiya akan wata hanya a cikin birnin Bagdada. Ban ankara ba, kwatsam sai ga jama'a masu tarin yawa sun nufo ni a guje. Sai na yi maza na tsere, na shige wani lungu, na shige wani lungu da bashi da mafita. Na ɓuya a can ƙarshen lungu, bisa wani dakali da ke ƙofar wani gida. Ban jima da zama a gun ba, kwatsam sai gashi an buɗe wata taga. Kwatsam sai gashi an buɗe wata taga da ke fuskantar gun da nake zama, gun da nake zaune. Wata kyakkyawar budurwa tamkar farin wata, tamkar farin wata ɗan kwanaki 14 ta ɓullo ta tagar. A rayuwata ban taɓa ganin kyakkyawar mace irin ta ba, kamar ta ba. Wannan budurwa da na hango, wannan budurwa da na gano, ya kasance tana da wasu furanni da take shayarwa da take shayar da su ruwa a kullum. Kuma furannin sun kasance daga ƙasan tagar suke. Bayan ta gama shayar da furannin, sai ta waiwaya damanta da hagunta. Daga bisani sai ta rufe tagar, ta shige ciki, ta ɓace daga ganina. Daga wannan lokaci na ji gobara ta tashi a cikin zuciyata. Tunanina ya shagala da lamarin yarinyar. Na shiga wani yanayi na daban. Tsanar da nake wa mata ya sauya zuwa matsananciyar soyayya. Ban gushe ba zaune a ƙofar gidan har zuwa lokacin sallar magariba. Saboda tsananin soyayya, hankalina ya gushe daga jikina, hankalina ya gushe daga jikina. Ina cikin haka, kwatsam sai ga alƙalin alƙalan birnin Bagdada. Kwatsam sai ga alƙalin alƙalan birnin Bagdada ya taho bisa doki. Daga gabansa bayi ne ke jan ragamar dokin. Daga bayansa kuma hadimai ne daga bayansa kuma hadimai ne ke biye da shi suna yi masa hidima. Sai alƙalin ya sauka daga kan dokin, ya shige wannan gida da yarinyar ta bullo ta taga. A nan na fahimci cewa alƙalin shine uban yarinyar. Daga nan sai na tashi na taho gida cikin wani yanayi daban, cikin wani yanayi na daban wanda ban saba da shi ba. Sai na shiga halin damuwa da rashin sukuni a raina. Da shiga ta ɗaki na faɗa kan shimfiɗa cikin halin damuwa. Jim kaɗan kuyangi suka shigo. Jim kaɗan kuyangi suka shigo ɗakin suka zauna kusa da ni. Suna tambaya ta. Suka kasa gane abin da ke damuna. Haka zalika ban bayyana musu komai daga lamarina ba. Haka zalika ban bayyana musu komai ba game da lamarina. Da washe gari na wayi gari da matsananciyar rashin lafiya. Har ya zama na ‘yan uwa da abokan arziki suna zuwa gida, suna zuwa gaida ni, suna dubar lafiyata. Amma babu wanda ya san hakikanin abin da ke damuna. Ban gushe ba cikin wannan hali. Ran nan sai ga wata tsohuwa ta shigo min. Yayin da ta ga halin da nake ciki, abin da ke damuna bai ɓoyu gare ta ba. Sai ta taho ta zauna dab da kaina.
Sai ta taho ta zauna dab da ni, tana shafar kaina, ta ce da ni, "Ya kai ɗana, ka faɗa min abin da ke damunka." Sai na labarta mata labari na baki ɗaya. Sai ta ce da ni, "Ya kai ɗana, ka sani cewa wannan yarinya da ka gano diyar alƙalin alƙalan birnin Bagdada ne, diyar alƙalin alƙalan birnin Bagdada ne, kuma an sanya ta cikin kulle. Wannan wuri da ka ganta ciki a saman bene shine ɓangarenta a gidan. Shi kuwa mahaifin nata yana da majalisi babba daga ƙasa, ita a sama take ita kaɗai. Sau da yawa nakan shiga gidan na gaida su. Baka da wata hanya da za ka kai ga isa gunta sai ta hanya ta. Don haka kar ka damu, don haka ka kwantar da hankalinka." Da na ji haka daga gare ta, sai na ji daɗi a raina, na ƙarfafa aniyata, lafiya ta dawo jikina. Gabbaina suka kasance cikin ƙoshin lafiya. A wannan rana, farin ciki ya mamaye dangina. Bayan haka, sai tsohuwar ta tafi ta ƙyale ni. Bayan wani lokaci ta dawo gona fuskarta a ɗaure, ta ce da ni, "Ya kai ɗana, kar ka so jin abin da ya faru tsakanina da ita bayan na yi mata zancenka, domin abin babu daɗin ji." Ce min ta yi, "Ya ke tsohuwar banza, idan baki shiru kin daina irin wannan zancen ba, to lallai zan sa a yi miki abin da ya dace da mai hali irin naki. Zan sa a yi miki abin da ya dace da irin halinki. Amma kar ka samu damuwa, ya zama dole in koma gunta, ya zama dole in koma gunta a karo na biyu." Da na ji haka daga gare ta, ji na yi rashin lafiyar da na yi fama da ita a baya ta dawo jikina ta ruɓanyo. Bayan wasu kwanaki, sai ga nan tsohuwar ta dawo gare ni ta ce da ni, "Ya kai ɗana, albishirinka." Da na ji wannan bishara daga gare ta, da na ji wannan bishara daga bakinta, ji na yi ruhina ya dawo jikina. Na ji daɗi a raina, sannan na ce da ita, "Kina da babban tukuici da kyauta ta musamman daga gare ni." Sai ta ce da ni, "A jiya na je ni gun yarinyar, yayin da ta ganni cikin halin damuwa, idanuna na zubar da hawaye, ina ta kuka a gabanta. A nan sai ta ce da ni, 'Ya ke innata, me ya same ki? Me ya same ki haka kike kuka?' Da ta faɗa min haka, sai na sake fashewa da kuka na ce da ita, "Ya ke ‘yata, a jiya na taho gunki da buƙatar wani saurayi da yake matuƙar ƙaunarki. A yanzu haka ya kusa kaiwa ga halaka saboda ƙaunarki." Sai ta ce da ni, bayan zuciyarta ya lafa ya huce, "Shi wannan saurayi da kike faɗa, shi wannan saurayi da kike zancensa, a ina yake?" Sai na amsa mata da cewa, "Ɗana ne shi, farin cikin raina. A 'yan kwanaki kalilan da suka gabata, ya gano ki ta taga kina shayar da furanni ruwa, a nan ya ga fuskarki, ya faɗa cikin kogin ƙaunarki. Hankalinsa ya tashi matuƙa sosai, ya kasa samun sukuni, ya kasa samun nutsuwa a ransa. A yanzu ya kusa kaiwa ga halaka. Ran nan da na labarta masa abin da ya faru tsakanina da ke a zuwata ta farko, kiɗimewa ya yi, ya kamu da rashin lafiya, ya kamu da rashin lafiya mai tsanani, ya lizimci shimfiɗa. A yanzu babu makawa, a yanzu babu shakka mutuwa zai yi." Da ta ji waɗannan kalamai daga bakina, jikinta ya yi sanyi, yanayinta ya sauya, sai ta ce da ni, "Shin wannan duk a dalilina ne?" Sai na ce da ita, "Eh wallahi, eh wallahi ‘yata, eh wallahi ‘yata. Da me zaki min umarni zuwa gunsa? Da me zaki min umarni zuwa gunsa?" Sai ta ce da ni, "Je ki ki isar da gaisuwa ta zuwa gare shi, sannan ki ce da shi, a tare da ni akwai ninkin baninki na irin halin da ya shiga saboda soyayya. Kuma ki ce da shi, a ranar Juma'a, kafin a tafi sallar Juma'a, ya shirya ya taho gidanmu, zan sa a buɗe masa ƙofa. Zan taho da shi ɓangare na, da ni da shi za mu gana da juna na awa guda. Sannan daga bisani ya koma gida kafin mahaifina ya dawo daga masallaci." Yayin da na saurari kalaman tsohuwar, ji na yi raɗaɗin da ke jikina duk ya kau. Na ji raha da sukuni a raina, na yi mata gagarumar kyauta. Yayin da ta tashi za ta koma, yayin da ta tashi za ta fice, ta ce da ni, "Ya kai ɗana, kwantar da hankalinka." Sai na ce mata, "A yanzu babu sauran raɗaɗi a tare da ni." Dangina da abokaina suka yi ta murna da samun lafiyata. Ban gushe ba haka har zuwa ranar Juma'a. Da bayan hantsi, kafin sallar Juma'a, kwatsam sai ga tsohuwar ta shigo ta gaida ni ta tambayi lafiyata. Na ce da ita, "A yanzu ina cikin ƙoshin lafiya." Daga nan sai na sanya tufafina.
Na fesa turare, na zauna jiran lokacin da jama'a za su fara fita zuwa sallar Juma'a. Sai tsohuwar ta ce da ni, ya kai ɗan saurayi, hanzarin me kake yi haka? Ai har yanzu kana da sauran lokaci, ai har yanzu kana da isasshen lokaci kafin a kai ga fara fita sallar Juma'a. Da zuwa kai gidan wanka da ado, ka kintsa ka gyara jikinka. Da zuwa kai gidan wanka da ado, ka kintsa ka gyara jikinka, da hakan zai fi dacewa a gare ka. Da zuwa kai gidan wanka da ado, ka kintsa ka gyara jikinka, ka aske gashin kanka, da hakan zai fi dacewa a gare ka, musamman ma daudar da ta taru a jikinka sakamakon tsawon kwanaki da kai kana jinya a gida. Sai na ce da ita, wannan shawara taki ta yi daidai, amma bari in soma da aske gashin kaina. Idan na kammala, sai na tafi gidan wanka da ado na gyara jikina. Nan take sai na aika da a kirawo min wanzami. Na ce da ɗan aikin, ya kai ne, yi maza je ka kasuwa, yi maza je ka kasuwa, ka taho min da wanzami nagartacce mai cikakken hankali da nutsuwa, wanda ba shi da kankan ba da yawan zance, saboda mai yawan zance zai iya min illa a kaina yayin da yake min aski. Ba tare da jinkiri ba, ɗan aike ya je shi kasuwa ya taho min da wannan lalataccen wanzami, ya taho min da wannan lalataccen tsoho da kuke gani. Yayin da ya taho guna, ya min sallama, na amsa masa. Sannan ya ce, Ubangiji Allah ya kawar maka da dukkan damuwa da bakin cikin duniya da lahira. Na ce amin. Sannan ya ce, ranka ya daɗe, ina maka albishir da cewa sauƙi ya zo gare ka. Shin kana buƙatar a rage maka gashin kanka ne? Shin kana buƙatar a rage maka gashin kai ne, ko kuwa ƙaho za a maka? Ko kuwa ƙaho za a maka? Saboda ya tabbata daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, cewa duk wanda ya rage gashin kansa ranar Juma'a, Allah zai kawar masa da cututtuka guda 70. Allah zai kawar masa da cututtuka guda 70 a jikinsa. Kuma har ila yau an rawaito daga Ibn Abbas yake cewa duk wanda ya yi ƙaho ranar Juma'a ba zai taɓa fargabar samun raunin idanu ko yawaitar cututtuka a tare da shi ba. Sai na ce da shi, ka bar waɗannan raɗe-raɗe da zantuka da ba su da ma'ana. Yi maza kamin aski, saboda a yanzu bani da cikakkiyar lafiya. Da ya ji haka daga gare ni, take sai ya miƙe tsaye, ya sanya hannunsa a aljihunsa, ya zaro wata karamar jaka ya buɗe. Sai ga wata na'ura da ake kira istirlab, wato ma'aunin yanayi kenan, wacce ke da ɓangarori daban-daban har guda bakwai. Sai ya ɗau na'urar ya nufi tsakar gida da ita, ya ɗaga kansa ya dubi hasken rana. Ya dubi hasken rana na ɗan wani lokaci mai tsawo, sannan ya dawo ya ce da ni, ranka ya daɗe, ka sani wannan rana ta yau ta riga da ta shuɗe, kuma ita ce ranar Juma'a, 10 ga watan Safar, shekara ta 763 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sakamakon abin da ilimin kidaya na tauraro mai suna Almarikh a darajoji guda 7 da mintuna guda 6 ya yi nuni da cewa aske gashin kai a wannan lokacin na da matuƙar amfani. Aske gashin kai a wannan lokacin na da matuƙar amfani da muhimmanci. Kuma har ila yau sakamakon ya yi nuni da cewa kana son ganawa da wani mutum ne mai matuƙar muhimmanci a gare ka, kuma wannan mutumi da kake son ganawa da shi mai ɗaukaka ne. Sai dai amma bayan ka gana da shi, akwai wasu abubuwa da za su wakana, akwai wasu abubuwa da za su auku, kuma akwai abin da zai faru da ni, amma ba zan ambata maka ba. Kuma ni ma akwai abin da zai faru da ni, amma ba zan ambata maka ba. Da na ji waɗannan kalamai da wannan wanzami tsoho ya yi, hankalina ya tashi matuƙa sosai, raina ya ɓaci. Na ce da shi, wallahi ka tayar min da hankali, ka tarwatsa ruhina, ka wargaza mini lissafi. Ni ban kirawo ka nan ba, ni ban kirawo ka nan ba illa don ka min aski in biya ka. Don haka tashi ka yi abin da ya kawo ka, ka min aski kamar yadda na buƙata, kar ka cika ni da surutu. Sai ya ce, wallahi da ka san hakikanin lamarin da ke ɓoye game da rayuwarka, da kuwa ka yi maraba da ni, ka nemi ƙarin bayani daga gare ni. A yanzu ina mai shawartar ka da ka yi aiki da abin da zan umurce ka, da abin da zan umurce ka da shi, a bisa gwargwadon A bisa gwargwadon abin da nazarin ilimin taurari ya tabbatar. Kuma kamata ya yi ka gode wa Allah, kada ka saba zance na ko ka ga bakina, kada ka saba zance na ko ka ga bakina. Ni mai nasiha ne gare ka, mai jin kai, mai son kasancewa cikin hidimarka na shekara guda ba tare da ka biya ni ba. Da na ji waɗannan zantuka daga gare shi, da na ji waɗannan zantuka daga bakinsa, fushi mai tsanani na yi nace da shi, wallahi suruce surucenka sun ishe ni haka. Tun da ka taho nan ko zabira baka ɗauko ba, tun da ka taho nan ko zabira baka ɗauko ba. A nan Asbahi ya riski Shahrazad ta kasa hikaya ga sarki Shaharyar.